Ɗaurin ɓoye kashi na uku. Safiya Abdullahi Musa Huguma, Safiya Musa Abdullahi Huguma. To ga mu cikin littafin ɗaurin ɓoye kashi na uku, wadda a littafi da ya gabata dai mun kwana ne daidai inda ya je ya gama jarabawa ga Khadija. Bayan ya baro ta ya rufe ido yana mai kiran sunan Allah haɗi da sauke numfashi, inda ya ce dukkan warja ce. A ci gaba da labarin namu kuwa, a hankali take takowa bayan fitowarta daga kicin ɗauke da babban tiren da ta shiryo abincin Daɗi a kai zuwa inda yake zaune yana faman rubuce-rubuce a cikin wasu takardu, yayin da gimbiyar tasa, wato Hajiya Sa'adatu Momi, ke zaune a gefe cikin kwalliya tana aikin duba tashar da za ta dace da kallonta. Duk da uban yawan ma'aikatan da suke cikin gidan, hakan bai damu Aishatu ba ko ya tsole mata ido. Takan ɓata lokacinta a duk lokacin da ta ga daman girki domin ciyar da mutanen gidan, musamman idan Daɗi yana nan, mutumin da ke da matuƙar kima a idonta, mutumin da take masa kallon mahaifi. Tana iya cewa abin da ya mata ko mahaifin da ya silar kawo ta duniya bai mata shi ba, don za ta iya cewa yau ga Daɗi ga, don ba za ta iya cewa wai ga daɗin mahaifi ba wadda yake da shi, amma Daɗi za ta iya bayani ga daɗinsa. Gabansa ta ajiye tiren da nutsuwa a ladabce, sannan ya ɗago kansa ya dube ta, fuskan shi da fara'a da murmushi. "Sannu Indon Baffale." Murmushi ta yi saboda kiranta da sunan nan da ya shuɗe a can baya a tarihin rayuwarta. Sai da ta yi ƙasa da kanta ta koma can baya ta rakuɓe daura da Momi, tana jira ya bata dama ta sanar masa da tafiyar ta ƙauyen da take so ta yi a gobe Asabar, ta dawo ranar Litinin tun da bata da makaranta ranar Litinin. Asma'u ce ta fito daga ɗaki sanye da dogon wando da riga 'yar ƙarama mai gajeren hannu, sai kuma wata top ɗin da ta ɗora a kai har zuwa saman gwiwanta, kunnenta sanye da iyafis kamar yadda yake kusan al'ada a gare ta koyaushe, kanta ba ɗan kwali sai yalwataccen gashinta mai tsawon da ke fake a cikin ribon shagwaɓe. A shagwaɓe ta ƙariso gaban iyayen nata ta zube a gaban daɗin nata. "Daɗi, tun shekaran jiya ka dawo, har yau ni fa ban ga alƙawarin da ka yi mini ba. Ba ke kaɗai ba, ni ma shiru nake ji, har yau ba a ce mini komai ba. Safina ma ta yo waya tana jiran mu, amma duk Daɗi ka mana shiru," in ji Momi Sa'adatu kenan ta yi magana tana ci gaba da sauya tasha takardun da ya tattara gefe guda. Daga bisani ya cire gilashin idanunsa da murmushi a fuskan shi ya ce, "Kowa sai da ya mini ƙorafi na roƙonsa na saƙonsa, shiru. Ke kuwa Aishatu har yau ban ji kin yi ƙorafi ba." Murmushi Aisha ta yi ta ƙara yin ƙasa da kanta, ita awa wani saƙo ma ta bai wa Daɗi? In ta ba da saƙon ma ina ta isa ta yi ƙorafi? Iya alfarman da ya wa rayuwarta kaɗai ya kawo ta gidan shi, ya sa ta a makaranta take samun ilimi, wannan ya wadace ta. Ai take kuwa Asma'u ta kwaɓe fuska haɗi da ɓata rai, ta hatsani Daɗi ya dinga haɗa yarinyar nan da ita sam sam sam, tana ganin bata cancanci jerawa da su ba. A yayin da Hajiya Sa'adatu ta taɓe baki game da ɗauke kai a fakaice, wadda ba kowa ne zai kula da hakan ba, bai ce musu komai ba, ya kira waya wadda ya kira ya ba wa umarni. Cikin mintuna 2 da kashe wayar shi kuwa amintattun yaransa suka shigo da akwati da kuma babbar jaka wadda ya cire ya dire a babban falo ya fice. Saukowa ya yi zuwa ƙasan kafet, ya jawo ya soma kiciniyar buɗe ta haɗi da faɗin, "To gwara na sallame ku na huta, kada ku cinye ɗanye." Dukansu suka yi dariya, kasancewar shi ɗin mutum ne mai barkwanci a wani lokaci, kuma mutum ne mai zafi idan ya murɗe ba shi da daɗin sha'ani. Haka zalika mutum ne kaifi ɗaya da idan ya faɗi magana to ko uwar shi ba ta sauya shi akan ra'ayin shi. Wayoyi ya fito da su guda biyu, irin wadda Asma'u ta zaɓa ta ce tana so ya siyo mata irin su sak ya siyo wa Aisha sabi guda biyu. Sabin shigowa ne masu ɗan karen tsada da kyau. Ya miƙa wa Asma'u da murna da zumuɗi ta amsa tana juyawa a ranta fari ƙal tana jin daɗi, sai dai tuni murnanta ya koma ciki lokacin da ta ga yana shirin miƙa wa Aisha waya irin nata sak. Farin cikin da ke kan fuskanta ya koma ɓacin rai, inda ya fito da wasu dogayen riguna masu shegen kyau guda shida ya raba musu uku uku. Cikin kicin kicin da fuska da fargaba Aisha ta miƙa hannu za ta amsa, yayin da idanunta suka sauka kan Momi da Asma'u wadda suke mata wani mugun kallo. Tamkar bata san da su a wurin ba ta amsa haɗi da jera wa Daɗi godiya da fatan alkhairi da addu'ar Allah ya ƙaro buɗi. Wasu kayan ya sake fitowa ya tura wa Momi nata tare da cewa, "To wannan kuma naki ne, wannan kuma na su Safina ne, sai ki san ta yadda zaki Ki tura musu saƙon su, nima na huta. To shi kenan. Da to kawai ta amsa, wadda ya tsaida hankalinsa a kanta ne, yana nan yana fuskantar, yana fahimtar halin da take ciki. Ranta a ɓace. Take ciro makullin mota sabuwa dal ya miƙa mata tare da faɗin, wannan tsarabar ki ne kamar yadda kika buƙata, sai kuma a ƙyale ni in sarara, kar a ƙara damuna da wani magana. Take fuskanta ya washe da farin ciki da murna, ta sa hannu bibbiyu ta karɓa tana godiya. A yanzu ne za a ji godiyanki ko? To yayi kyau, Allah ya shirya ki. Sannan abu na gaba, motar ki ki ba wa Asma'u, ke kuma Asma'u ki bar wa Aisha motar ki. Wannan shine magana ta ta ƙarshe kan uban nan. Kalmar da tsubuce daga bakin Asma'u kenan. Motar da ta jima tana ciwo buri, idan daɗi ya sauya mata za ta sai da wannan ta yi wani abin, shine wai za a ce ta bar wa Aisha ita? To ko sama da ƙasa za su haɗu ba za ta iya sharing na mota da ita ko kuma wai ta bata mota ba. Me kike faɗa ne tukunna? Dadi ya tambaye ta cikin zafin rai da ɓacin rai, ya zuba mata idanu yana son ya ji kalmar da ta maimaita kalmar da ta faɗa. A'a, mamaki kawai nake daɗi. Eh, gaskiya mun gode, Allah ya ƙara buɗe. Take zuge jakarsa yana mai ƙara nazarin kalmar ta da ta faɗa. Gefe guda ta tura baki. Allah ƙaro arziki daɗi, mun gode, Allah saka da alkhairi, ta furta a sanyaye. Amin Aisha, amin, yayi magana cikin jin daɗi. Ita dai har yanzu kanta na ƙasa saboda ji take yi idanun Momi da Asma'u na kanta har yanzu. Haka yasa ta miƙe tare da ficewa ta bar wurin ɗin. Za ta duba farfesun naman kan ragon da take yi wa Momi a kicin. Tana shigewa kicin kuwa zama ta yi a can tana duba farfesun nan da take gyara firiza wadda suke zuba kayan girke-girke a ciki da wadda suke saurin lalacewa. Naman ya nuna cewa yana nan kuwa ya kusa, saura ƙiris ya nuna. Zuwa nan bata ji muryar kowa a falo ba, wadda ya tabbatar mata da sun bar gurin, don haka ta juya naman nan a kula. Bayan ya gama ta gyara wurin ta baro kicin ɗin. Asma'u kaɗai ta tarar tana nan a zaune a cikin kujeru ta nitse. Idanunta na kan TV, sai dai ba ita take kallon ba. Dadi ba ita kaɗai take kallo ba kai, daɗi yana nan a wurin da ‘yar ƙauyen yarinyar nan wai wayo Allah. Mai da kallonta ta yi ga yadda daɗi yake mata komai ɗaya da ‘yar ƙauyen yarinyar nan wadda kwata-kwata bata san abin da ma ya kawo ta ba. Ita kaɗai ta rage a gabansu, sai abin da ta zaɓa ake mata. Komai nata na daban ne, amma an zo an haɗa ta da wannan yarinya wadda ita ba a haɗa ta da kowa. Take ta nufi dining ta je ta ɗora kulan. Tana saukowa daga wajen kuwa Momi na shigowa falo. Da hanzari Asma'u ta miƙe ta gyara zama cikin ɓacin rai sosai ta soma faɗa kamar za ta yi kuka. Yanzu fi sabilillahi Momi, an kyauta min kenan? Babu dama wai na ce ina son abu sai daɗi ya haɗa ni da yarinyar nan, kamar ni a ce wai zan sa kaya ita ma ta saka irinsa, na riƙe waya ta riƙe irin tawa, mu shiga mota ɗaya ta yi driving, ta shiga mota ni ma in shiga mota, kuma wai ita ma ta yi driving, mu shiga makaranta a ganmu ita da mota ni da mota, friends ɗina su rena ni. Momi da ke shirin zama a kujera ta ce, to ai sai ki haƙuri Husna, sai dai kin san halin mahaifinku, idan ya yi niyyar abu kin san ba uban da zai hana shi. Ta sake narkewa tamkar mai shirin fidda ƙwalla ta ce, ni fa wallahi na fahimci kawai dai daɗi ya riga ya shirya zubar min da mutunci na da ajina ne, in ba haka ba ta ya ma za a iya haka? Gaskiya Momi ki yi wa abin nan tufkar hanci. Ba zan yadda ba, ni dai kawai ki karɓi wayar nan ki saya mata wata, ko ni na saka Hamid ya kawo mata daidai daidai ita daga kamfanin su, tunda sun fara ƙananan wayoyi waɗanda ba su wuce 50,000 zuwa ƙasa. To shikenan, in dai kin san zaki kawo mata wata, ba na so daɗin ku ya fuskanci ba ta da ba wata a hannunta ya ɗaga wa mutane hankali. Aisha, Momi ta kwala mata kira wadda tuni har ta isa ɗakinta tana shirin ɗauro alwala domin yin shafa'i da wuturi. Ta amsa kiran Momi. Wayar da daɗin ku ya baku zaki kawo mini yanzu na ajiye miki a wajena, za a kawo miki wata, wannan bai kamata ki fara amfani da ita yanzun nan ba. Cike da rashin damuwa ko wani ɓacin rai ta amsa wa Momi, inda kayan nan suke ta je ta ɗauko. Bayan ta kawo mata ne ba wani abu ta ba wa Asma'u ta je ta birkita kayan nan ta ɗauko waya ta kawo mata, inda shi kuma haka Kamar ita wai ta ce wai Daddy zai musu abu ɗaya. Bayan ta dawo ne take magana. Duka kayan ta tarkato kai ta kawo musu. Ɗauki kayan ki je da su. To tattara saura ta koma da su. To na gode. Ke zo nan, Asma'u ta kira ta cikin hargagi ba musu ta dawo ta zube mata kayan gabanta, ta sake birkita su, ta cire wata doguwar riga guda ɗaya wadda ba ta da kalar ta cikin wadda Daddy ya bata. Gefen nata ta jefa tare da cewa, ɗauki wannan ki je, wannan ne ta yi mini. Ina ga kamar ta fi matawa tsada, ina da wata, idan na shiga ɗaki zan ɗauko miki a madadinta. Tsaki kawai ta ja bayan Aisha ta ɗauki sauran kayan ta yi ɗaki. Rigima ce fa kawai irin na daɗin ku. Ita kanta yarinyar nan na fuskanci rayuwa ma bai dame ta ba. Yarinyar da ta so a ƙauye za ta yi komai nata, sai a dinga saya mata irin waɗannan abubuwa, kaya na manyan kuɗi kana bata, har ma da miƙo mata babban waya, har da bata abin da bata san darajarsa ba ma. Miƙo mini wayar ɗin, Momi ta yi magana tana miƙa wa Asma'u hannu inda ta noƙe. Na ce miki ki bani wayar ko? Zaro ido kawai ta yi ganin tana so ta hana ta. Ba na son sakarcin banza. Cikin shagwaɓa ta ce, haba Momi, kin san dai yar waye ne a garin nan ko? Na san dai na bata wannan wayar dai a matsayin kyauta. Wayo Allah, ki bani, zan ba ma wata ƙawata ce, zan ci ubanki idan baki bani wayar nan ba. Yar banza, sai shegen son nuna isa da tara ƙawayen banza shashasha. Ki haƙuri Momi, shi kenan. Tabbata kuma an kawo mata wayan da ya kamata. Thank you Mommy, love you so much. Ta yi magana haɗi da tsallenta da faɗuwa kan kujera da farin ciki. Gobe za ta yi abin da kowace sai ta kalle ta cikin ƙawaye. Haka kuwa Husna za ta sake ganin darajarta a yadda irin kuɗin nan na gidansu yake, duk ƙawayenta suna nan, amma gasa ne sosai tsakaninsu. Ya kamata a ce ta fita ta yi abin da za ta burge duk wacce take so ta nuna wani waye, so take ta kowace ‘yar uwarta ta ga ta fita, kowace so take ta ganta ita ce a gaba ta baro ɗaya a baya. Su kansu ba su san da cewa abota suke mara ma'ana ba, har hassada da ƙyashin da ya shiga tsakaninsu a tarayyarsu wadda ya kane kane ba tare da sun sani ba. Ba abu ɗaya ne ya hana Momi amshe wayar ba, jin cewa ‘yar wani za a bawa, kasancewar ta mace ce mai son mu'amala da manyan manyan mutane da ‘ya'yan manyan mutane, tana so a ganta tana mu'amala da wani wani ɗin ma wadda ya yi suna ya shahara. Haka zalika wannan shine ɗabi'arta, a jininta yake. Kusan ba a ƙasa yaranta suka ɗauki wannan ɗabi'ar banzan ba. Za mu iya cewa duk cikin ‘ya'yanta mutum ɗaya ce ta bambanta da su a halayya, kusan irin duk halayyar mahaifinta ta ɗauko, wadda hakan ya sa babu jituwa tsakaninta da Momi da kuma Asma'u da sauran saboda bambancin ra'ayi da hali. A hankali yake kurɓar lemun da ke cikin tambulan ɗin garau na gilas ɗin da ke gaban shi. Ya yi kyau a cikin shigar da ya yi. Shigar suit ne na musamman wadda a ranakun aiki yake irin wannan. A yadda yake kai lemu bakinsa lokaci-lokaci kaɗai ya isa ya nuna maka nutsuwar da yake ciki. Uwa uba ji da kyau wadda Allah ya bashi, kusan babu budurwar da za ta shigo wajen bata kalle shi ba. Masu rawar kan cikinsu kuwa sukan yi sha'awar dosar wurin shi su taya shi su yaɗa hajarsu saboda alamun yanayin da yake ciki inda suke hangowa a tattare da shi, sai dai ba su isa su ƙarisa ba saboda ƙwarjinin da yake da shi, su karya kwana su sauya hanya. Agogonsa ya duba inda ya yarfar da hannu game da jan tsaki, banda haɗuwarsu da Mas'ud, ta ya za a yi haka? Banda haɗuwarsu na da muhimmanci ta zamo dole, babu abin da zai sa ya zauna a wannan wajen haka kawai. Akwai yawaitar cakuɗeniyar maza da mata, abin da ya fi tsana kenan. Yana da kishi ƙwarai, duk da cewa ba shi da ƙanwa mace a zahiri zaka ce bai damu da motsin da ke faruwa a wajen ba ne, sai dai a baɗini. Yana zaune yana sake nazartan karatun halayyar 'yan matan zamani da abubuwan da suke faruwa da abin da ke bashi mamaki suke ƙara tayar mishi da hankali, wanda yasa yake ƙara tsanar zama a wannan wajen. Yana mamakin yadda matan Hausawa suke shigowa tsakiyar ƙatti-ƙattin maza har biyu, kaga wasu suna nan suna ta rayuwarsu babu kunya ko taka tsantsan. Matsayinta na ɗiya mace sai kaga ta zauna tsakanin ƙattin maza sun sa ta a tsakiya tana cin abinci ko kuma suna shan abin sha suna ta hira, har ma wasu kaga suna tafawa, wasu kuwa Sai dai kaga sun keɓe baya suna shan sha'aninsu, wasu kuwa sai dai kaga suna shaye-shaye, wasu kuwa shisha suke sha, wadda shi a wajen shi ba ta da maraba da wiwi da sholi wadda hakan take a gare shi. Sakamakon duba da bayani da malaman lafiya suke yi, duk zuƙa ɗaya na shishan da za ka yi yakan zamo daidai da zuƙa ɗaya na karan tabar sigari da za ka yi ko wiwi. Duka abin haka yake. Yana da yaƙinin mafiya yawancinsu ba su kasancewa da iyayensu ne, suna iya yi musu ƙarya da sunan mabambantan wurare da sunan cewa sun nufi wuri kaza, sun nufi wuri kaza, su je su binne iyayensu a cikin ƙasa ba tare da sun fuskanci komai ba. Dogon tsaki ya ja haɗi da niyyar janyewa ya ɗauki kanshi daga wurin. Wata mota ta shigo, inda ya ji motar ta ɗauki hankalinsa, ba wai don bai taɓa ganin irinta ba, hasali ma shekaransa 3 da daina yayinta, tunda ba yau ba ne. Ya tsaya ne yana kallon motar domin ganin wadda zai fito. Kamar a mafarki ya ga Khadija ta fito daga gaban motar. Matashin da ke cikin motar ya zagayo ya buɗe mata, yana ganin lokacin da ta sauya hijabin jikinta zuwa ƙaramin gyalen da ta fito da shi, suka jero suka shigo wurin. A cikin kujeru da teburin da ke wajen suna magana. Mamaki ne ya hana shi magana don bai tsammaci ganinta a irin wannan gurin ba, da kuma namiji a haka, kuma irin shigan da ke jikinta. Masha Allah, sai dai kawai Allah ya kyauta. Sai da ya lalubo wayarsa wadda yake kiranta da shi ya kunna ta, ya ji daɗin hakan domin dama ya taho da ita saboda yana da plan ɗin da yake so ya aikata a wajenta yau, jarabawanta na ƙarshe. Miss call har huɗu ya ga ya mata yana hango ta daga inda yake, tana ganin kiran take ɗauke kai ta ya ɗauka. A ƙarshe kira na huɗun tsaki ma ta ja, yana hango saurayin na mata magana ta ɗaga, akan ta ɗaga sai kawai a kira na shida ne ta ɗaga. Sallama ya mata, ta amsa da ƙyar tana basarwa. "Hala na katse miki wani abu mai muhimmancin da kike yi ko?" ya tambaye ta. "Haka ne kam, dan ma bacci nake, na dawo daga makaranta a gajiye, ina buƙatar hutu ne fa. Kuɗin sun samu ne?" "A'a, muryarkin nan kawai nake muradin zai shine yasa na kira ki." "Ok, to idan kuɗin sun samu sai ka kira ni." Tana faɗan haka ta kashe waya. "In za ka zo ka sanar min kafin ka zo." Ta datse layi inda yake hango yadda take yatsuna fuska, daga bisani ta hurga waya a jaka ta tattara hankalinta zuwa gun saurayinta. Yana shirin ɗauke idanunsa ya hangi yadda ya amshi jakarta ya saka mata kuɗi a ciki. Kanshi ya kawar inda ya miƙe bayan ya ciro wayar shi da ya lalubo namban Mas'ud, ran shi a ɓace, ya tsani jira a rayuwar shi, ba dan Mas'ud ya tsayi da shi saboda muhimmancin abin da za su yi da alƙawarin da ya masa ba, ba abin da zai sa ya zauna a nan. Idanunsa su gane masa abin da ba shi ba. "Afuwa, afuwan, afuwan boss, a yi min haƙuri don Allah. It's too late. Na yi cancel ɗin schedule ɗina da kai, babu abin da zai sa in zauna ina jiran ka. Duk muhimmancin abin da za mu yi na haƙura da shi. Sai dai wani lokaci idan na ƙara samun dama zan iya zama da kai, so zan iya sanar da kai. Na kira ka in gaya maka kar ka kuskura ka zo nan, kuma kar ka kuskura ka neme ni. Wannan shine magana ta ta ƙarshe da kai." Yana faɗan haka ya kashe waya, shige motar shi. Jibril ya buɗe mishi suka wuce, ya ajiye wayar shi gefe guda, idanun shi cikin wani yanayi, kan shi na masa zafi, ya ja mota suka bar wajen. A ƙoƙarin barin wajen kuwa idanunsa a limshe yana cikin mota, sanyin AC na ratsa shi cikin motar da yake ciki. Zuciyar shi na zafi, duk wani hope ɗin shi ya sake rushewa, raguwa sosai fiye da kowane lokaci. Ambaton Allah kawai yake jerawa a zuciyar shi kamar yadda ya saba duk lokacin da ya ji ɓacin rai, baya bari ya zauna haka, sai dai ya ta ambaton Allah har ya samu sauƙi da nutsuwa. Wannan takaitacce kenan. Washe gari ya kama za su je makaranta, yayin da Momi ta bata tsarabar yaranta da suke aure, ta haɗa ta da direba akan su kai duk inda yaran suke. Duk da Momi ta san cewa tana da makaranta, amma ba matsalar ta bace karatunta, kawai ta kai wa yaranta saƙo aikin da za ta yi. Hakan ba baƙon abu ba ne a gare ta, wadda ya sa a gurguje ta miƙa musu saƙon, ba ta zama, tunda dama ba wani sabo ne tsakanin su ba bare mutunci da ita, domin in dai ba bautar su ne tashi ba, ba za su neme ta ba. Gidan Anti Safiya ne kaɗai take iya zuwa ta zauna har ta sha ruwa su yi hira, kasancewar Anti Safiya tana da matuƙar kirki sosai da sakin fuska da janta kuma a jiki. To, nan kan dai Anti Safiya ta yi son kai, wato ta sa kanta bata biyo halin Momi ba. Ranar da bata shigo gidan ba, A ranar da sai ƙarfe 5 na yammaci. Duk da haka tana dawowa ma ba a bar ta ta zauna ba, kicin ta shige domin shirya wa Daɗi abincin dare da taimakon Inna Laraba. Bayan ta gama duk abin da za ta yi ne tana haɗawa ta je da ta jera akan gobe za ta shirya kayanta a cikin matsakaicin jakan da ta shirya kamar yadda ta saba. Za ta tsinci wasu daga cikin abubuwan da ta san za ta buƙata da niyyar kyauta da su, kuma ta tsinci kayan da ta san za ta kyautar da su idan ta je ƙauye. Tafiya suke shi da direba a cikin motarsa wadda ta kasance baƙa wuluk. Kallo ɗaya za ka yi musu ka san ba ƙaramin kuɗi aka sa a motar nan aka saye ta ba. Yana lafe a bayan motar, sanyin raɓa na kaɗa shi, sanye yake da cikin suit ɗinsa baƙaƙe wadda suka dace da kalar fatar shi, wadda ainihin hutu da jin daɗi suka ratsa fatar shi. Ya kasance wani iri na daban wadda a yanzu haka yana kan hanyarsa ta isa gida ne. Lokacin da yake tafiya limshe idonsa yake lokaci zuwa lokaci, ɗauke da zarazaran gashin idanu masu tsayi wadda hakan ke ƙara sa shi yake jin wani irin yanayi. Sun yi matuƙar yi masa kyau idan ya limshe idanun. Allah Allah yake ya ga ya isa gida, ya ga amminsa, ya kwanta a jikin amminsa ya huta. A hankali ƙaramar wayarsa wadda bata take gefe bata wuce minti 10 da kunna ta ba ta ɗauki ƙara na ƙaraurawa. Duk da bai ɗaga ba, ya san wace ce mai kira, ya san ita kaɗai za ta kira wannan wayar saboda ita kaɗai aka yi ma wannan layi. Don haka ya buɗe, ya ci karo da tarin saƙonninta na tun kwanaki 7 da suka wuce, wato kwanan shi 2 kenan da barin gidansu, kwana ɗaya kuma da ganinta da ya yi a wajen wancan banzan, wadda ya daidai da tafiyar da ta kama shi zuwa ƙasar China, wadda a yau ya samu damar dawowa Najeriya, wadda ya sa hannu ya ɗaga wayar haɗi da kara ta a kunninsa. Na gode da wulaƙancin da kai mini, duk sai ka sa kaina ya zama wani irin yanayi. Me kai mini kenan, Khalifa? Ya limshe idonsa haɗi da buɗewa, yana jin yadda take ta maganar ta. Maganar na ratsa kunyarsa. Afuwan Dija, ki haƙuri Dijana. Ya yi magana da ƙarfin hali domin danne ɓacin ran da yake kama shi wadda ya haifar masa da wani yanayi. Muryarsa ta yi sanyi cikin sanyin muryar da ya kashe mata jiki tare da kashe mata duk wani ɓacin ran da ta ɗauko da bala'in da ta taso. Ni ba ka da abin da za ka gaya mini, wannan ai cin fiska ne. Tun ranar da ka zo gidanmu na ƙarshe baki ɗaya aka daina samun ka a waya, kuma kai baka neme ni ba. Haka ake soyayya? Boyayyen murmushi ya yi inda ya san ba wannan ne makasudin faɗanta ba. A'a, bai ba ta taɓa neman sa ko yaya, sai dai idan da wani damuwa. Kwanakin baya sau ɗaya da ta neme shi lokacin da bai je gidansu ba ne. In ka ga ta neme shi to tabbas da wani abu. To shi kenan, in ba shi ya neme ta ba falillahi alhamdu, idan ma bai neme ta ba duk ɗaya, wai maye ya ci. A wani gefen kuma za a iya cewa wai duk ɗaya mamaci ya karye. To shi kenan, ki yi haƙuri. Wayar tawa ce ta samu matsala, a yau ne na samu na karɓo ta daga wajen mai gyara. Ya ƙarishe yana istighfari a zuciyar shi saboda ƙaryan da ya mata. Daga can ɓangaren Khadija ta ɗan yi dim tana sake jin wani yanayi a zuciyarta da jikinta. Lallai Muhammad bai dace da ita ba sam. Baiwar kyau kawai Allah ya bashi, ba za ta iya bari ma kyansa ya ruɗe ta ba, bare ta je gidan shi ta ba wa kanta wahala, ita da take da buri. Wani irin gyaran waya fi sabilillah, waya waya wai a ce sai an yi gyaran ta? Waya ba za ka iya sayan mai tsada ba? Ranar farko da ta fara ganin wayar da ke hannun shi sai da ta ƙara kallo. Wayan duka duka ba za ta wuce 10,000 ba. Ka faɗi me ya hana ka dawowa? Ko babu waya a ƙafafunka, ko babu waya ai ƙafafunka za su iya kawo ka. Ko kuɗin ne ba za ka iya bani ba shi yasa ka janye jiki? Maganar ta ne ya bashi dariya, bai san murmushin da ya fito fili ba sai da ta ce, dariya na baka kenan? Cikin waskewa ya ce, a'a ba haka ba ne, gani na yi dai na kusa na kin kusa can ko abin da ya hana ni dawowa. Kawai dai kuɗin ne ba su samu ba, kuma ina kunyar na zo na yi miki bayani. Ranta ya ƙara ɓaci. A haka za ta aure shi, mutumin da ya kasa mata kyautar 30,000 kacal? Ina ma dai samu kuɗin da zai aure ta kenan? A gabanta kowace cikin ƙawayenta nan suka dinga karɓan alad na kuɗaɗe daga gun samarinsu, kuɗi ne masu yawa daga ciki. Ita ce wadda aka turo wa 30,000.
Sai ita ne za ta tashi a tutar baya? Kana nufin kenan duk jiran da na yi da na je na yi maka ya tashi a banza, ba zan samu ba? Sake gyara kwanciyarsa ya a bayan mota, sanyin AC na ƙara ratsa shi cikin kwantar da murya kamar da gaske ce. Ban ce ba za ki samu ba. Allah shi ne mai bayarwa kuma shi yake azurta bawa a duk lokacin da ya so. Ina nan ina ƙoƙari, a satin nan ina sa ran ba zai hana ni ba, zan kawo miki. Shiru ne ya ratsa tsakani. Shi kenan, iya abin da ta faɗa kenan ta kashe wayanta. Ya cire wayar a kunnensa yana murmushi haɗi da jin wani yanayi ya girgiza kai. Bai yi yunƙurin neman ta ba, ya ajiye wayar a gefe, baya son sauran hayaniya, hutu yake nema. A haka yake tunanin rayuwa da irin darussan da ya samu masu tarin yawa dangane da halayyar 'yan matan zamani. A nitse ya sallama a cikin falon nasu na alfarma wadda yake mallakin mahaifiyarsa. Falo ne wadda ya wadatu da kayan alatu da kayan nau'i na jin daɗin rayuwa. Dattijuwa Ammi kenan a zaune a ɗaya daga cikin kujerun da suke nan luntsuma luntsuma, tana sauraron hadisai daga tashar talabijin ɗin Saudiyya da Sunna wadda take kallo a masallacin ma'aiki da suke nuno lungu da saƙo na masallacinsa. A hankali ta cire kai ta amsa sallamar shi haɗe da fuskantar shi. Fuskar ta ƙunshe da murmushi da fara'a yayin da bakinta ke furta masa marhaban lale. Cike da so da ƙauna take kallon ɗan nata ya iso gabanta ya durƙusa a kan gwiwan shi cikin so da ƙauna da kulawa. An dawo lafiya? Lafiya lau, alhamdulillah Amina, cike da nasara kuma na abin da aka je yi. To alhamdulillahi rabbil alamin. Ta yi magana haɗi da haɗa hannayenta waje ɗaya tamkar mai addu'a. Bayan ta sauko da hannun ne bata dire ko ina ba sai kan shi, inda ta dube shi, ta dubi Saudiya Sunna TV da suke kallo, sannan ya sake duban Ammi da murmushi. Koyaushe cikin shauƙin wajen nan kike, Ammi? Murmushi ta ƙara yi mai sauti irin na manyan dattijan mata ta ce, banda abinka Khalifa, ai wannan waje ko sau miliyan musulmi zai je ba zai taɓa rabuwa da shauƙinsa ba, ba zai ƙi ya dawwama a wurin ba har ranar mutuwansa, sai dai babu dama ne. Gaskiya ne Ammi. To ina ga ki soma shiri, zan sa Khalid ya shirya miki komawa can Madina, ki je ki ko wata ɗaya ne ki dawo. Murmushi ne ya yalwata a fuskanta cikin farin ciki da alfahari da ɗan nan nata tilo guda ɗaya da Allah ya bata, wadda ya mamaye ta da komai a rayuwa. Bata nuna tana muradi ko kaɗan a fuska ba, amma ya fuskanci hakan. Kwata-kwata watanta 3 cif cif da dawowa daga umra. Babu matsala Khalifa. Murmushi ya haba dai Amina, da fatan dai mun tsere wa matsala. Ko sau nawa ne kike da buƙatar zuwa ki faɗa kawai. Yaron ki a shirye yake da ya kai ki. Uwa uwa ce, uwa ce ke wadda babu wani ɗan da ya dace ya yi dace da samu in ba ni ba. Har abada ba zan manta da sadaukarwarki a gare mu ba. Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi bi ni'imati tatimmu salihat. Allah ya ci gaba da yi wa rayuwa albarka, ya tsarkake mana zuri'a, ya maka jagora, ya zamo gatanka da kai da ‘yan uwanka, ya haɗa ka da mace ta gari. Amin ya Allah. Ya yi magana da ƙarfi ya ja nisan kwana. Amin. Ta yi magana da murmushi, ya buɗe bakinsa zai sake magana ya ga shigowar ta falo. Hannunta riƙe da kyakkyawan kwandon kwanon tangaran, tana sanye cikin shadda gizna ruwan hanta wadda aka yi wa ɗinkin Buba da kuma ado mai matuƙar kyau tun daga sama har ƙasa. Ta yi ɗaurin zanin ne tare da buga kwalliya sosai. Suna haɗa ido ta soma jifansa da murmushi, janye idonsa ya maida kan Ammi yayin da take ƙarisowa kusa da su ta ajiye kwano a gaban Ammi, sannan ta zauna tare da faɗin barka da dawowa ya Khalifa. Yawwa, sannan ki Amal, an dawo lafiya, ya hanya? Tana faɗa haɗi da murza yatsunta suna ƙara alamun jin kunya. Ya dube ta haɗi da ɗauke kai ya miƙe tare da cewa alhamdulillah, ya su mamma? Lafiya ƙalau suke, suna gaida ka. To masha Allah. Ammi, zan shiga na ɗanyi wanka na huta. Daga kanta kawai ta da sauri tana duban shi. Ya Khalifa, ga abinci fa na kawo maka. Ta yi magana haɗi da narkewa tana duban shi. Am okay gaskiya, na fi buƙatar na huta yanzu. Ya fi magana haɗi da ƙoƙarin wucewa. A'a, ba a yi haka ba, ka je ka yi wanka sai ta miƙo maka ka ci ko da kaɗan ne. Cewar Ammi wadda ba ta so Amal ɗin ta ga kamar ya gwasale ta ne na ƙoƙarinta, saboda tun da ya kira Ammi ya ce mata ya taso take ta rawar ƙafa ta shirya mishi abinci. To ba damuwa Amina, ya faɗa yana ɗaukar safar shi da ya cire ya yi gaba.
Sai da ya kashe wayoyin shi kaf sannan ya rage kayan jikin shi ya faɗa banɗaki. Minti 30 ya ɗauka a banɗaki yana wanka kafin ya fito da jallabiya mai gajeren hannu. Can ƙofar falon shi inda ya gama komai ya ji ana knocking. Sai da ya je ya gama komai ya kunna waya ɗaya daga cikin wayarsa. Bayan ya kunna ta ne ya fita zuwa falo. Amal ce da mai aikin Ammi Raliya wadda ke ɗauke da kwanukan abinci a ƙofa, inda yawa Amal magana ta shigo. Kasancewar ta sani baya so kowa ya shigo masa ɓangare, bata kai ga haka ba ta karɓa ta shigo da kwanukan abinci lokacin da yake waya da PN shi. Alhamdulillah, mu je na gaba tare suke.